Hafsat Idris, wadda aka yi mata lakabi da Barauniya, ta aurar da Khadija ne ga wani matashi mai suna Abubakar Ibrahim Muhammad. An ɗaura auren ne da misalin ƙarfe 12 na rana a unguwar Ɗandago cikin ƙwaryar Kano. Yayin da watan Ramadan ke ƙoƙarin gabatowa, gidan talabijin na Arewa 24 sun soma nuna shirinta na dogon zango Gidan Badamasi da Kwana 90. Hafsat Idris, wadda aka yi mata lakabi da Barauniya, ta aurar da Khadija ne ga wani matashi mai suna Abubakar Ibrahim Muhammad. An ɗaura auren ne da misalin ƙarfe 12 na rana a unguwar Ɗandago cikin ƙwaryar Kano. Taron auren ya samu halartar ɗumbin 'yan uwa da abokan arziki, amma dai rahotanni sun bayyana cewa ba a ga fuskar abokan sana'ar jarumar ba, sai dai sun yi mata kara a sauran shagulgula da aka gudanar, ciki har da liyafan cin abincin daren da aka yi a ranar Juma'a ranar 26 ga watan Maris na shekarar 2001 a wurin taro na Hafs da ke Kano. Ɗumbin 'yan uwa da abokan arziki sun halarci dinan, ciki har da 'yan fim da mawaka irin su Ali Nuhu, Nazifi Asnanic, Lawan Ahmed, Hamisu Breaker Ɗorayi, Teemah Makamashi, Rukayya Dawayya, Saratu Gidado, Halima Atete, Samira Ahmad, Fati Ali Nuhu, Ummi Rahab, Aisha Humaira da sauransu. Tun a yammacin ranar Alhamis aka gudanar da kamu a Izemma Event Center, taron da shi ma 'yan uwa da abokan arziki da dama suka halarta. Amarya Khadija ita ce ta uku cikin jerin 'ya'yan Hafsat Idris guda shida waɗanda suka haɗa da maza biyu da mata huɗu. Sai dai kuma a wani rahoton da yake yawo a shafukan sada zumunta, Lamrat Kabir Ishaq, Muhammad Kabir Ishaq da Hauwa Nana Kabir Ishaq su ne kawai 'ya'yan Hafsat Idris. Sauran da ake gani ake cewa ta aurar 'yar uwarta ce sanadiyar rasuwar mahaifinsu ta dawo wurinta zama ita da wasu 'yan uwanta. 'Ya'ya uku ne tsakaninta da Alhaji Kabir Ishaq. Khadija ba 'yarta ta cikinta ba. Yayin da watan Ramadan ke ƙoƙarin gabatowa, gidan talabijin na Arewa 24 sun soma nuna shirinta na dogon zango Gidan Badamasi da Kwana 90. Wata mai nazari kan al'amuran rayuwa, musamman kan abin da ya shafi musulunci, mai suna Zainab Mahmud, wacce aka fi sani da Gentle Z, ta yi nazari kan Arewa 24. Kafafen yaɗa labarai suna ta yaɗa nazarinta. Kamar yadda ta rubuta tana cewa, anya tashar Arewa 24 ba su da wata ɓoyayyar muguwar manufa kan musulunci? Idan kuka yi nazari, ba su tashi dawowa da ci gaba da haska fina-finai masu nisan zango guda biyu da suke haskawa ba, wato Kwana 90 da Gidan Badamasi, sai lokacin da ake dab da shiga watan azumi, wadda kuma lokacin nuna shi ya ci karo da lokacin sallan tarawih. Ya kamata malamai da masu ikon faɗa a ji a harkar musulunci su yi duba da lamarin nan, duba da yadda shirye-shiryensu suka shiga zukatan musulmai 'yan arewa. Fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood Ummi Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummi Zeezee, ta ce ta shiga yanayin kuncin rayuwa inda har takan ji kamar ta kashe kanta. A ranar Asabar ne ta bayyana hakan a wani saƙon da ta wallafa a shafinta na Instagram. A 'yan kwanan nan na shiga matsanancin kuncin rayuwa ta yadda har nakan ji ina so in kashe kaina, Ummi ta rubuta a harshen Turanci. Sai dai jaruman, wacce ta yi fitattun fina-finai irin su Jinsi, Gambiza da Tutar So, ta ce kada kowa ya tambaye ta dalilin da ya sa take so ta aikata wannan ɗanyen aiki. Amma don Allah kada kowa ya tambaye ni dalilin me yasa. Abinda nake buƙata a gare ku shine addu'a, jaruman ta ce, wadda ta yi amfani da manyan haruffa wajen rubuta wasu daga cikin kalamanta. Ummi ta kasance ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da tauraron ta ya haska a farkon jerin shekarun 2000.
Ta yi fina-finai da dama da fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Marigayi Ahmed S. Nuhu, Abba El Mustapha, Ibrahim Mai Shinko. A lokacin da take haskawa ta yi tashe tare da jarumai mata irin su Jamila Nagudu, Farida Jalal, Ummi Nuhu, Hafsat Shehu, Rashida Mai Sa'a, Rukayya Dawayya da Mansura Isa. Sai dai daga baya an daina jin ɗuriyarta na tsawon wasu shekaru da dama a harkar fina-finan Hausa, lamarin da wasu ke ganin ya sa tauraron ta ya dishe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ummi Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummi Zeezee. Na yi wannan voice note ɗin ne zuwa ga 'yan uwana 'yan fim, ma'ana 'yan Kannywood, domin in miƙa gaisuwa ta da kuma godiyana na musamman gare ku ga ƙauna da kuka nuna min dangane da ibtila'in da ya faɗa min a wannan satin, wanda har ta kai ga raina ya ɓaci, shaiɗan ya shiga zuciyata, na yi ikirarin zan kashe kaina. To gaskiya abin da ya sa na faɗi haka cewar zan kashe kaina shine musulma ce ni, na yadda da ƙaddara tsakanin mai kyau da mara kyau. Amma kuma akwai ƙaddara da in mara kyau ce wani zubin bawa yana losing control ɗinsa. To ni a ƙaddarar da ta same ni shine akwai wani wanda muka yi business da shi, inyamuri ne a Lagos. Mun yi business na abin da ya shafi ɗanyen mai akan zan sara a wurinsa in sayar in samu riba. So sai na tattara kuɗina in dollars sai na bashi su masu yawa. Amma in an canza kuɗin, in an canza kuɗin to Nigerian money kuɗin zai tashi naira miliyan 450. To shi yasa gaskiya da na fahimci damfara ta yayi, sai na ji kawai na yi losing control. Ina so in ma kashe kaina, subhanallah. Amma dai alhamdulillah hakan bai samu ba, Allah ya ƙwace ni. So to wannan shine dalilin da ya sa na furta kalamin cewar zan kashe kaina, wanda kuma ko da gwamna ne aka masa irin damfaran nan to dole zai girgiza, ballantana ni 'yar kasuwa. Amma alhamdulillahi hankalina ya dawo jikina. Ƙudurina na kisa da na ce zan wa kaina na janye shi da taimakon Allah da kuma addu'an ku ku masoyana 'yan Kannywood da kuma family na da abokaina da kuma wasu daga cikin wa'inda nake business da su. Saboda haka lafiya ta ƙalau, ina nan Lagos. Don haka da ku 'yan fim da duk wanda ya nuna alhininsa da damuwansa da ƙaunarsa zuwa gare ni, na gode muku sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kuma har ga Allah ban san haka abokan sana'ata 'yan fim suke ƙaunata ba sai da wannan abun ya faru da ni. Shi ne da suka kowa ya dinga nuna damuwansa, ana ta min waya da text da sauransu. So sai na yi believing kuna ƙaunata, kuma na gode da irin ƙaunan, ni ma kuma ina ƙaunan ku. Allah Ubangiji ya bar mu tare ya kuma haɓaka mana industry mu ta Kannywood, ya sa ta zama tana daga cikin jerin manyan industries na duniya, in dai a harkan fim ne in za a yi magana ita ma a sa da ita. Sannan Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, Ke ma ina miki godiya ta musamman domin ke ce wanda kika fara min waya kika jajanta mini, sannan kuma kika umarce ni da na tura wa 'yan uwa abokan sana'armu 'yan fim magana ta domin su tabbatar I am finally okay, I am all right. Na gode, Allah ya saka da alheri, ku huta lafiya.